Waye yake ƙulla makircin canza sakamakon zaɓen 2027? Zargi na ƙara tsananta cewa zaɓe mai ƙaratowa a Najeriya zai fuskanci babbar murɗiya da rashin adalci, sakamakon take-taken da ake gani daga muƙarraban gwamnati. Malam Shehu ya yi nazari akan waɗannan zarge-zarge da ake yi game da shirya maguɗi a zaɓe mai ƙaratowa a Najeriya, zaɓen da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke fatan sake lashewa domin zarcewa a karo na biyu.
To, abin da zan yi magana a kai, kamar yadda yake a jikin title na abin nan, shine maganar yunkurin sauya dokar haraji ko kuma yi kawo wa aikin gyara ta tasgaro da ake zargin shugaban majalisar dattijai, Sanata Godswill Akpabio, da yi. Abin da yake faruwa shine, kamar yadda muka sani, idan shekarar zaɓe ta zo, so yakan zama wajibi ga majalisar dattijai, majalisun tarayya da ta dattijai da ta wakilai, su yi gyara ga dokar zaɓe wadda ta gabata. To, a nan kaga muna magana akan dokar zaɓe ne ta 2022, wacce ita wannan dokar zaɓen ta 2022, kamar yadda muka sani, akwai bayan an yi dokar, so akwai a wannan karan duk lokacin da gama zaɓe, hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da kuma masu sa ido da ƙungiyoyin fararen hula da su ma 'yan majalisa sukan yi nazarin zaɓen da ya gabata domin a ga wane darasi aka ɗauka kuma me ya kamata a canja a waccan dokar, musamman duba da fassarorin da ita su kotuna suka yi wa dokokin zaɓen a shari'un da aka gabatar. So a nan kaga za mu yi magana ne akan, to, wannan shekarar ma bata zama ta daban ba. Mai da muka sani, tun 2024 bayan an gama zaɓe, majalisar wakilai, dattijai kenan, da House of Reps suka fara tattaunawa, kamar yadda Sanata Abaribe ya faɗa jiya cewa an yi zama 27 daga 2024 zuwa yau. Shi kwamitin majalisar tarayya mai kula da harkokin zaɓe ya yi zama guda 27, domin kuma zaman da ya haɗa da INEC da kuma ƙungiyoyin fararen hula da masu sa ido, duka suna halartar zaman domin nazarin sabbin dokoki ko kuma gyaran fuska da za a yi wa dokar zaɓe ta 2026. To, bayan kwamiti ya gama aikinsa, wato akwai wata gaba mai mahimmanci wadda duk wanda bibiyi shari'un zaɓe na 2023 ya san akwai wani mai mahimmanci da ya faru a kotuna, musamman kotun koli, kotun Supreme Court. Abin da ya faru shine yawanci hukumar INEC a dokar zaɓe ta 2022 ta ce za a ringa yin tura zaɓe ta hanyar za a yi tura zaɓe zuwa abin nan, zuwa collation center. Za a yi transferring ɗin data da aka samu a kowane polling unit zuwa abin nan, zuwa polling unit, zuwa collation center. To, wannan magana da ta yi ita INEC a karan kanta, ba a dokar zaɓe ta 2023 ba, a cikin guidelines na INEC ko kuma abin nan, tsare-tsaren gudanar da zaɓe na INEC, sai ta ce za a ringa uploading, a ringa ɗora zaɓen kowace rumfa a IReV. Idan za a amfani da BVAS a ɗora zaɓe, a ɗora, a yi uploading, a ɗora sakamakon kowace rumfa a kan IReV, wanda IReV ɗin wani shafi ne da ita INEC take kira, wanda 'yan ƙasa za su iya viewing, za su iya bibiyar yadda zaɓe ke shigowa daga sassa daban-daban na ƙasar Najeriya. To, wannan abin da INEC ta yi, Yawancin da aka gama zaɓe, da aka je kotu, sai kotu ta ce shi wannan tsare-tsaren gudanar da zaɓe, INEC guidelines kenan, ba doka ba ne. Saboda haka duk masu ɗauko mata hujjoji daga IReV su kawo mata domin su proving rigging ba su da makama, saboda IReV kawai viewing platform ne, wuri ne kawai da INEC ta yi domin a ringa gani, ba wai dogara za a yi da shi domin collation ba. To, wannan shine matsayin Kotun Kolin Najeriya, musamman a shari'a Peter Obi da jam'iyyar APC, cewa a hujjojin da 'yan Labour Party da kuma PDP suka kawo, wanda suka dogara da IReV wurin collating ƙuri'u, musamman a jihar Rivers da kuma inda suke zargin an yi magudi, to wannan hujjojin ba abun dogaro ba ne, saboda babu su a dokar zaɓe ta 2023. To, babu su a dokar zaɓe ta 2023. To, wannan ya kawo ya sa a dokar zaɓe da ake so a yi ta 2026, to wannan magana ta shigo na cewa to yanzu IReV ya samu waje a doka, ya samu waje a dokar zaɓe ta 2026, yadda idan an je kotuna, kotu ba za ta ringa cewa kaza da kaza ba, ba za a kai gaba na da dokar za ta zama a fili, wanda in an saba mata zai kasance ya shafi ingancin zaɓen, kuma ana iya dogara da results da aka yi uploading a IReVs domin me? Domin a proving rigging ko kuma malpractice abin nan a yin zaɓen. To, wannan maganar ta zo majalisar wakilai, kwamitin majalisar wakilai na zaɓe da kuma majalisar sanatoci dattijai ta zaɓe, dukansu sun goyi bayan wannan, kamar yadda na ga Sanata Victor Umeh yana cewa ma kusan kashi 80 na sanatoci sun goyi bayan cewa lallai a saka maganar tura zaɓe kai tsaye daga mazaɓa zuwa collation, zuwa wannan IReV ɗin ya zama doka. Sanatoci duka kusa sun goyi bayan haka, cewa lallai a ringa saka haka a ciki, hakan ya zama doka, yadda in aka saba wa hakan ko kuma aka samu matsala akan IReV ɗin, misali abin da aka sa IReV ya saba wa abin da takaddun hukumar zaɓe suka nuna, to za a iya dogara da IReV, ko kuma aka yi distorting, aka lalata, kamar yadda ya faru a zaɓen 2023. Da yawa za ga wasu takaddun zaɓen an ɓata su. To, idan ya kasance an ɓata su a local government, a matakin karamar hukuma, to za a iya dogara da IReV wurin sake tattara sakamakon zaɓe domin a san hakikanin abin da ya faru. To, wannan shine a taƙaice. To, abin da ya faru, sanatoci kusan gaba ɗaya da 'yan members na House of Reps sun yadda da wannan sabuwar maganan na cewa lallai ya kamata ya kasance akwai a shugaban majalisar dattijai, ko da ke zan zo kan wannan magana. To, daga baya sai ake zargin cewa shugaban majalisar dattijai Godswill Akpabio ya zara wannan maganan ta cewa a ringa yin transmission kai tsaye, real time electronic transmission, real time electronic transmission. Ya zara wannan gabar a cikin dokar, wanda wannan idan an zara wannan maganan, to za a samu damar ba dokar interpretations yadda zuciya yake so in an je kotuna. Bi ma'ana, in sun gama yin magudin zaɓen, an je kotu ana abin nan, to zai ba su damar su ringa su fassara dokar yadda suke so. To, wannan maganan zargi ne ake har yanzu, domin har yanzu ba a kai ga zartar da dokar zaɓe ta 2024 ba, tunda yanzu an kafa kwamiti wanda ake cewa conference committee. Kwamiti ne da zai zauna ya harmonizing abinda majalisar wakilai ta yadda da shi da kuma abinda majalisar dattijai ta yadda da shi, sai a fitar da matsaya guda ɗaya ta National Assembly, ta majalisar dokoki ta ƙasa, tunda gaba ɗayan su kowa ya aikinsa independently. Amma yanzu shi wannan conference committee din ya hada da membobi daga majalisar dattijai da kuma membobi daga majalisar wakilai, wanda za su zauna su harmonizing, su daidaita Abin da duka majalisun suka yarda da shi, sai a fitar da matsaya ɗaya wadda ita shugaban ƙasa zai sa wa hannu. Idan kuma ya sa mata hannu, shine za a yi aiki da shi a matsayin dokar zaɓe ta 2026. To wannan kwamitin an kafa shi, wanda kamar yadda na ga zarge-zargen da ake shine shi shugaban kwamitin ma da ya aikin, shugaban kwamitin INEC din baya ba sa Akpabio, bai sa shi cikin kwamitin da zai yi aikin harmonization nan ba, harmonization exercise da za a yi. To zargin da ake yi shine shi shugaban wasu 'yan majalisu suka fara zargin cewa an canja wannan abu. To wannan ne yasa jiya 'yan majalisu guda 18, ina ji, ko 19, ƙarƙashin jagorancin Enyinnaya Abaribe suka fito domin su abu guda biyu. Na farko, 'yan ƙasa su san matsayarsu cewa duk abin da idan dokar zaɓe ta fito saɓanin abin da suka faɗa na matsayar majalisa, to tabbas an yi yunƙurin canjawa. Na biyu kuma, su ga 'yan ƙasa cewa tabbas Majalisar Dokokin Tarayya ta yadda da cewa a ba da real time electronic transmission na results daga polling units har zuwa collation center. Wannan shine matsayin 'yan majalisar tarayya na Najeriya. Da abin da yake sabanin haka, to ba shi suka amince da shi ba, wanda kamar da suka faɗa. Amma yanzu ba su iya yankewa cewa shin an yi hakan ko ba a yi haka ba, saboda ba a kawo vote and proceedings na zaman da suka yi na ƙarshe ba, a kawo ba a ƙara zama ba, balle a karanta abin da suka amince da shi. To idan zo ana karanta vote and proceedings din, za su gani cewa shin wannan vote and proceedings din ya dace da abin da suka yadda da shi a majalisa ko bai dace da shi ba. In ya dace da shi, falillahi alhamdu. In bai dace da shi ba, to rai sun riga sun ga 'yan ƙasa cewa lallai ga abin da suka amince da shi akai. To wannan shine a taƙaice abin da yake faruwa. Amma sai shugaban majalisar wakilai Akpabio sai yake wata magana a zaman su na jiya, ina ji yake magana cewa wai ai su ba su canja maganar electronic transmission na results ba, ba su canja wannan ba, suna nan akan abin da yake na 2022. Wannan magana yaudara ce, saboda in yana magana abin da ake ciki na 2022, to shine dai abin da suka yi, kotuna suka yi maintaining cewa babu inda aka tilasta wa INEC ta yi transmitting results akan IReV, akan electronically, ta submit result electronically. Babu inda aka yi wannan. To maganar da ya zaka ce, zaka je in ka saurari magana a fiye yana cewa suna nan akan abin da yake na dokar zaɓe ta 2022, wanda in akan wannan suke, to kawai an gudu ne ba a saraka, an gudu ne ba a tsira ba. Dokan nan tana nan, wanda in sun je kotuna, kotuna za su yi amfani da su su manipulating dokar yanda suka ga dama. Amma abin da ake magana a kai shine amincewar da 'yan majalisun Najeriya suka yi na dokar zaɓe cewa wajibi ne hukumar INEC ta ringa uploading, ta ringa ɗora results daga mazaɓu, a ringa ɗora su. Sannan kuma wannan platform ɗin da INEC zai zama abun dogaro wurin tattara sakamakon zaɓe na abin na sassa daban-daban a Najeriya. So wannan shine magana da ke akwai. Shine har yau ana ga an fara zanga-zanga, an je majalisar da ce kuma za a ci gaba da yi. Wannan abu ne mai kyau, kuma gaba ce wadda a nan za a gama da zaɓen 2027. Idan aka bari mutanen nan suka abin da suka ga dama a wannan dokar zaɓen, to zaɓen 2027 ma an gama shi. Mutane ne da duk da suna ganin sun tara gwamnoni 29, sun tara gwamnoni 29, sun ragargaza yan adawa, sun lalata PDP, sun yi waye, sun yi waye, har yanzu kuma zuciyarsu bata natsu ba, saboda sun san ba su gamsar da 'yan ƙasa ba. Sun gamsar da gwamnoni, sun gamsar da 'yan majalisu, sun kuma jam'iyyarsu, amma har yau suna tsoron hukuncin da 'yan Najeriya za su masu. Shi yasa suka kasa zaune, suka kasa tsaye, so suke su lalata dokar zaɓe ko kuma su kawo dokar zaɓe wadda za ta ba da damar yin magudi da kuma abin da bai kamata ba a zaɓen 2027. Wani zai san cewa tun da sun riga sun tara 'yan majalisu, sun tara waye, ai ya kamata a ce kawai hankalinsu ya kwanta, su kawo kansu, su miƙo kansu ga hukuncin 'yan Najeriya. Amma ina, har yanzu suna nan cikin tsoro, suna ganin cewa har yanzu bai isa ba, kuma za su ci gaba da kawo wa zaɓen 2027 tarnaki. Abin da ya sa kuma ƙarin abin da ya sa wannan abin da ke muhimmanci, mun ga irin yadda suka yi magudi, Suka yi canje-canje a dokar haraji, wanda har yau wannan ya kamata a amsa wannan tambayar: waye ne ya ƙwace wa majalisun tarayya aikinsu na yin doka, ya je ya canja dokar haraji, ya sa abin da majalisun tarayya ba su amince da shi? Wannan ya kamata a ce a 'yan Najeriya sun matsa lamba kuma amsa wannan tambayar, kuma kowa ya kawo shi hukunci, domin aikin yin doka na majalisun tarayya ne, ba wani ba. Aikin majalisar tarayya suke da haƙƙin yin doka. Ba wani wanda ke da ikon ya saka wani abu a jikin doka wanda ba su amince da shi ba. So kaga tunda sun yi wancan sun ga sun sha, to shine a dokar zaɓe ma suke so su irin wannan smuggling din, su smuggling wasu clauses a dokan wanda su majalisun tarayya ba su amince da shi ba, domin su kawo hargitsi kuma ya ba su damar yin magudi da kuma yi wa zaɓen 2027 yadda ya kamata. To a taƙaice dai wannan shine abin da yake faruwa a majalisar tarayya, kuma wanda 'yan ƙasa ya kamata su sani kuma su mai da hankali a kai. Kuma alhamdulillah na ga ana ba abin kulawar da ya kamata. Ban sani ba ko akwai wani wanda yake so shigo ya abin nan. In kuma babu, ina ganin na gama faɗar abin da zan faɗa insha Allah. Shine abin da dama nake so na yi bidiyo a kai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.